A'a.
Baba Sola, kalar yadda muka yi soyayya da ita.
Ya da kuka haka kuma? Ke fa kin sa mana 'yan bashi kuka fa. Hmm?
Abin da na tuna a tsakanin soyayyar mu da ita wadda ya saka ni kukan nan abu ne mai girma.
Ungo, ungo, ungo. Haba. Ai ban tunanin abin zai kai da haka ba.
Wallahi.
Ba ta taɓa kawo ma magana cewa ko a shirye kake ka shirya ka fito?
Na rantse maka da Allah baba, akan soyayyar da na yi. Wallahi baba, har cell sai da na ci.
Ka shiga cell?
Allah.
Akan soyayya yarinya ko kuma
akan ta ita ɗin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Yau dai na san za ku ga baƙuwar fuska, sannan kuma yau za ku ga dai kamar ba shirin da muka saba kawowa ba ne. Bayan dandalin mu ƙyaƙyata, yau mun zo muku da babban baƙo cikin wannan shiri namu na rabuwa da masoyi. Yana ka yi dariya.
Kalmar ce ta ban dariya.
Me yasa ta baka dariya?
Rabuwa da masoyi, ka san abu ne mai zafi fa.
Eh, to shine ai. To da farko dai kar ku manta, sunana Nafi Aminu Aliyu, wanda aka fi sani da Baba Comedy, wasu ka sani da Nafson. Ya sunan babban baƙon namu?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da kamar yadda aka sani dai, sunana Bashir Yusuf, amma wanda aka fi sani da M Bash.
M Bash. Na kana dariya ne.
To ai na ce M Bash ɗin ne na kai dariya.
To shine ai. Ah, M Bash ya ce dole zai zo cikin wannan shiri namu ya magana, ya maganganu, ya faɗi abubuwan da suka faru da shi a rayuwa wanda ba zai taɓa manta da su ba. Ah, M Bash.
Nafson.
Wace irin soyayya kai ne?
To, a gaskiya zan iya cewa na yi soyayya iri kala-kala daban-daban, mai daɗi da kuma mara daɗi guda ɗaya.
A duk soyayyar da kai gaba ɗaya, kana nufin guda ɗaya ce da kai mara daɗi?
To ai soyayya ma guda ɗaya na taɓa yi tun da nake a rayuwata.
Su wayanda kai fa na baya?
Gaskiya ba son su nake ba. Su yi haƙuri amma.
Da ku fa kun ji. Babu ruwana, kar ka je ka kashe kanka fa, ba ruwana wallahi.
No, ai duk wanda ya sani in aka ce maka M Bash yau, to ana tambaya ta wai mece ce wannan M ɗin?
Yawwa, maganar da zan tambaye ka kenan ka riga na faɗa. Na yi tunanin ko sunanka ne ka canza ko wani abu, me ma'anar M Bash?
Sunan wacce na so ne kuma nake ƙauna a rayuwata a da.
Ok. To ni tunani na Muhammad ɗin da ake ce ma Muhammad Bashir, na yi tunanin Muhammad ɗin ne ya kai abbreviation ya koma M Bash.
Akwai wacce na so na ƙauna. To a lokacin da nake son ta, nake ƙaunarta, nake jin duk duniya babu ita. To sai nake ganin to wai yau wani abu zan mata wanda zai faranta mata. Sai na ga to me zai haɗa in haɗa sunana da nata domin ya zama da cewa ta fuskanci cewa ina son ta, tunda kullum muna tare da ita.
Haka ne, ka san akwai mutane da yawa, akwai wani abokina da ya taɓa yin irin haka shi ma, da ya tashi sai ya rubuta sunan budurwarsa a hannu.
Gwari.
Da wuta, ka gane?
Gwari.
Kai ba za ka iya yi ba?
M ɗin ma ni yanzu ina to duk duniya an san da M ba, da M Bash. Saboda duk wani abu na da ya shafe ni, feji na ko wani abu, yawanci za a ga duk M Bash ne.
Eh, tabbas tabbas.
To amma ya za in canja shi ɗin ma daga M Bash ɗin ya koma wani abu, ba zan iya ba. Akan haka na rabu da 'yan mata na, wallahi ban san adadin su ba.
Akan sunan nan?
Allah.
Kai, wace ce ita wannan mai suna M ɗin? Ko kuma ta ya kuka haɗu kuka fara soyayya?
Wata baiwar Allah ce, 'yar mutunci, 'yar daraja, 'yar girma, wacce ta san darajar ɗan adam, ta san kimar ɗan adam, wacce duk inda za ka kai yabo ko cancanta, wannan baiwar Allah ta wuce haka. Wacce duk wanda ya san ni ya san rayuwata ya san ni da ita, wadda mun yi rayuwa da ita, rayuwa wacce ta wuce soyayya, sai dai a kira ta 'yan uwantaka. Saboda dangina wasu sun san ta, danginta wasu sun san ni, wanda dai gidansu ba wanda bai san ni ba. Dan ni gidansu ina shiga falon gidansu in shiga in ci abinci.
Ita?
Eh mana.
Ita M ɗin, tunda an ɓoye sunan.
Ai sunanta ne ba zai faɗi ba.
To ya aka yi yanzu?
To, mun yi rayuwa da ita, rayuwa ta kina so na ina son ki, har muna mafarkin cewa ya za a yi cewa muga mun mallaki junanmu na mun yi rayuwa ta har abada, Ta miji da mata, mun yi aure ni da ita.
Kun yi aure.
To amma yanayi na mata Gaskiya abin tsoro ne, kuma zan iya cewa duk namiji wanda ya san abin da yake ya kamata ya tsoraci mata. Saboda mace za ta gaya maka magana ne yau, amma gobe ko yau ko anjima ta iya canja wannan abun.
Kamar dai na fuskance ka, kamar yaudarar ka tayi ko kuma Allah ne kawai bai ba.
Allah bai ba da kuma ta yaudare ni, ta ci amanata.
Da yaudarar ma kenan.
A gaskiya.
To, me ya faru ne da kai da ita? Ina so in san menene ya faru ne da kai da ita ne.
Muna soyayya tsakaninmu ni da ita. Nafson, tun ƙarfe 7 na safe zan fito daga gidanmu. Zan je in tsaya inda take sauka daga mashin. Saboda makarantar mu ɗaya.
Ok, rayuwar makaranta ne kenan.
Yes. Idan na je na tsaya a gurin, za ta zo, in ta sauka za mu tafi ita, za mu shiga cikin makaranta. Na wuce ta aji. To amma ba zan shiga ajin ba, ajin su zan je in zauna.
Kai?
Allah.
Saboda ita?
Saboda ita. Bencin mu ɗaya. Za mu zauna, za a yi rayuwa ta soyayya sosai sosai kamar ba za mu rabu ba. Idan aka tashi sai na rako ta fa titi ta hau mashin ko kuma in maida ta har gidansu. Da daddare in ƙara komawa gurinta.
247.
247 muna tare da ita. Amma ban taɓa tunanin cewa ko mafarkin cewa wai yau wani zai shigo cikin rayuwata ni da ita ya raba ni da ita ba. Kai, takanas in gaya maka, har satin da za mu rabu da ita, wallahi ban san cewa za ta rabu da ni ba.
Baka san cewa an kawo kuɗinta ba ko kuma baka san cewa kawai ma wani zai shiga zai raba ku ba?
Ban san cewa ma za ta aure ba, in gaya ma gaskiya. Satin da za ta aure ba ban sani ba.
Yanzu dai kana nufin dai rabuwa kuka yi ko kuma cin amanar ka ta yi?
To, Disola, ni fa ba zan gaji da gaya maka ba. Mata abin tsoro ne. Ni a yanzu haka zan iya cewa wallahi na haƙura da soyayya.
Yanzu?
Allah.
Yanzu ko da an samu wata afajajan ta ce kawai tana son ka, za ta yi ma komai, gida, waye waye, ka yarda?
Baba, bana buƙatar wannan. To amma ka san wani abu? Ba a wulaƙanta masoyi. Saboda ni ma da aka wulaƙanta ni ai ban ji daɗi ba.
Eh, wannan haka yake.
Kuma har yau in na tuna abin da ya faru a rayuwar soyayya ta da ni da ita, ina jin wani abu wanda ba zan iya misalta yanda nake ji ba. Saboda ka yanda muka rayuwa da ita bai cancanci a ce wai yau mun rabu ba.
Haka ne. Wai wani abu ne, wata soyayya kuka yi ne wanda ba za ka taɓa mantawa da ita ba?
To, mun yi soyayya. Soyayya wacce ba wai ina son ka kana so na ba, soyayya yara ba irin ta muka yi ba. Wanda mun yi soyayya tsakanin ni da ita a kowane lokaci, a kowace rana. In baka manta ba, a baya na gaya maka muna tare da ita 24/7. Wanda kuma muka zo wallahi a waya, in ka ga yanda muke waya da ita, muna waya ne wacce kana ji ka san cewa mace abu waya ce wacce kin mallaki hankalinki, na mallaki hankalina. Kawai muna bin gobe, wallahi ƴaƴanmu mun gama saka ƴaƴanmu suna.
A lokacin?
Allah.
Kun gama highlighting ɗin yadda za ku yi rayuwar ku kenan.
Mata, mata, bawan Allah ka tsoraci mata.
To ya magana kashe kuɗi?
Wallahi Allah yarinyar nan sai dai ta muni.
Ba ka kashe mata kuɗi?
Wallahi sai dai ta muni. Ni kawai kati, na san dai ina sa kati a wayana.
To ita take kashe ma, kuma yanzu ka ce ta yaudare ka.
Eh, ka san in ban baka na gaya maka wallahi kaga ta mini girki, ta sa ka ni ko data ban taɓa sa mata ba muka gama soyayya da ita wani shekara 7.
Baka taɓa sa mata data?
Wallahi ban taɓa sa mata data ba ko kati. Kai ka ausa ga furalla kati na ɗan sassaka mata sau biyu sau uku, shi ma ina ga. Shi ma a lokacin na sa mata katin sai ta ce me yasa?
Gaskiya ne. ‘Yan bash.
Disola.
‘Yan bash.
Baba Disola.
Ɗan soyayya.
A da.
Yanzu fa?
Ba ɗan soyayya ba ne, yanzu kuɗi nake nema.
Kuɗi kake nema yanzu?
Ai mana.
Yanzu ko da an sami yarinya kai ka ce ba za ka soyayya da ita ba.
A ai na gaya maka ba kyau wulaƙanta masoya. Zan karɓe ta amma sai dai in za ta maye mun gurbin wacce na rasa.
Me ba za ka taɓa mantawa game da ita ba?
Wannan magana ita ce magana mai girma wacce wallahi a cikin zuciyata na ji ta.
Me yasa?
To. Akwai maganganun da take gaya mini wa'inda in na tuna su ina jin wani abu da zan ce kaman babu daɗi. Menene kaman babu daɗi? Kullum tana ce mini tana so na, tana ƙaunata, za ka rabu da ni? Zan ce ba zan.
A'a. ‘Yan bash. Subhanallahi. Ya da kuka haka?
Yan bashi. A'a.
Baba Sola. Kalar yadda muka yi soyayya da ita.
Ya da kuka haka kuma? Hmm?
Abin da na tuna a tsakanin soyayyar mu da ita wadda ya saka ni kukan nan abu ne mai girma.
Ungo, ungo, ungo. Haba. Ai ban tunanin abin zai kai da haka ba.
Wallahi. Abubuwan da take gaya min tsakanin soyayyar mu ni da ita abubuwa ne masu girma, masu cike da ba za ka taɓa tunanin cewa za a rabu da kai ba. Saboda a kowane lokaci tana tambaya ta, "Kana so na kuwa?" In ce ina son ki. "Za ka iya rabuwa da ni?" In ce ba zan iya rabuwa da ke ba. Ga shi yau ta rabu da ni. Ga shi yau ta rabu da ni. Sai ta ce min a rayuwa rasa ka a rayuwata ba ƙaramin abu ba ne ba. Sai in ce mata ni ma rasa ki a rayuwata ba ƙaramin abu ba ne ba. Sai ta ce mini to Ubangiji Allah ka dawwamar da mu a rayuwa tsakanin ni da kai. Ni ma in ce mata amin, na yarda da ita. Sai ta ce mini
Subhanallahi. Ke fa kin sa mana 'yan bashi kuka fa. Yi haƙuri.
Tana nuna min cewa like kamar ni kuma a lokacin ban da tunani. Lissafi na maganar ta gaske ne saboda ina son da ganin nake ba ta taɓa min ƙarya ba. To daga ranar da na ji cewa za a ɗaura mata aure, kaga kenan a musulunce ma kula ta ya zama haramci.
Gaskiya dai.
A wannan lokacin.
Ba ta taɓa kawo ma magana cewa ko a shirye kake ka shirya ka fito, ko ta ce maka wani ya fito, kai in ka shirye kake ka zo za a fasa karɓar kuɗin wancan?
Akwai lokacin da yayanta ya neme ni. Ya ce mini Bashir ka zo ina son ganin ka, sai na ce mishi to. Da na je na tsugunna yayanta. Yayanta muka yi magana da shi ya ce min yaushe za ka aure ta? Na ce mai zan yi aure amma 2027 in Allah ya kai mu. Sai ya ce min to da yake ya sani ya san gidanmu, sai yake ce mini to yanzu abin da za a yi ka turo min iyayenka mu magana kaza kaza. Sai a time ɗin sai dai wani abu ya shiga tsakaninmu da shi har ya zamana cewa mun ɗan yi hayaniya haka da shi da abokanai na. So ni yanda nake son ta gani nake in na yi dragging da yayanta kamar na yi dragging da nawa yayan.
Gaskiya dai ai tunda ai abu ya shiga kowa ma girma za ka bar shi.
To a time ɗin yayanta ya ce min in dai da gaske nake in fito, ni dai wannan maganar da ita kaɗai ce maganar da na san mun yi wacce zan ce an yi magana ta wai ka fito. Daga wannan wallahi that is how the thing ban ƙara jin wani abu ba.
Ta san kun yi maganan kuma?
Ta sani. So a time ɗin ma ita kanta kuka sai da ta yi akan ya za a yi yayanta ya min wannan abu. Bai kamata ba. To yanayi na Allah, Allah ne ya tsara. A kowane lokaci ina gaya mata in ta tambaye ni za ka rabu da ni? Sai in ce a'a wance. Yin Allah ne ya sa kika ji kina sona, yin Allah ne ya sa ni ma na ji ina son ki. Yaddarsa ce ki so ni, yaddarsa ce aka san haka. To amma na riga da na gama yin focusing akan cewa wallahi Allah ba zan rabu da ita ba. To amma a gaskiya, gaskiya soyayya mu haƙura da ita.
Gaba ɗaya.
Shi ne mafi ma alkhairi mu haƙura da soyayya saboda ba wani ma riba a soyayya sai wahala. Wahala ce kawai.
Yan bashi.
Disola.
Wasu shawara za ka ba wa matasa waɗanda suke tsaka da soyayya ko kuma waɗanda ba su fara ba? Wasu shawara ya kamata ka ba su?
To, a gaskiya zan ba da shawara don ni yanzu na yi hankali. Idan ba ka fara ba, babana kar ka fara. Wallahi mata sai da kuɗi. Idan ba ka da kuɗin auren su ma, kar ma ka ce za ka fara soyayya. Dan ni yanzu da in soyayya, wallahi gwanda in je in zauna da wannan kuɗin katin da zan saka. Wallahi gwanda in bauta wa iyayena. Na san me na yi. Na shuka ne a inda zan girba.
Wannan haka yake.
Amma ka zo ka ringa wai soyayya yau kai ne gurin wacce, gobe kai ne gurin wacce. Idan har ka san ba soyayyar aure ce ba, gaskiya ka rabu da ita.
Gaba ɗaya.
Ka rabu da soyayya gaskiya.
Yanzu dai kana nufin idan soyayya ya kasance aurenta za ka yi, yana da kyau ka yi saboda kana da tabbacin aure za ka yi kawai ko yanzu aka ce ma kula cas ne.
Cas.
Ko kuma direct ma kafin ka fara soyayya ka je ka samu iyayen yarinya su san cewa aurenta za ka yi.
Shine lissafi.
Shine maganar da kake so ka faɗa.
Gaskiya saboda in ba haka ba za ka yi shuka ne wacce ba za ka ɗiba ba. Saboda mata yanzu a gaskiya ina tsoron mace. A gaskiya ni yanzu tsakanina ni da mace.
Hai, ita ma a hanya. In kin san na amma. Saboda soyayya, matan yanzu gaskiya, dan Allah ku daina yaudara. Idan mutum yana son ku, ku so shi. Bai kamata a ce kuna disgrading ɗin mutane ba. Ki nuna wa mutum yes, son sa kike yi ba. Amma wai daga baya kuma sai ya ji cewa yau kina soyayya da wani, ko kuma ya zo a time ɗin da baka gaya mata za ka zo maka zo ka ganta tare da wani. Na rantse maka da Allah baba, akan soyayyar da na yi. Wallahi baba, har cell sai da na ci.
Ka shiga cell?
Allah.
Akan soyayya yarinya ko kuma
akan ta ita ɗin.
Me ya faru?
Saboda wani ne ya zo ya gaya, ya ce yana son ta, sai ta ce ba ta son sa. Wai saboda bai da kunya sai yake zagin ta. To ni kuma a lokacin ina ganin cewa ai ita nace ya za ka zo ka zaga min wacce nake so.
Gaskiya dai akan ta komai zaka iya.
To kawai na je na ɗauki gant ɗina, muka je muka ɗan bige shi. To aka kira ni da safe, aka ce mun in zo station za a yi rubutu, kawai rubutu suka ce mun. Na je, wallahi ina zuwa ana gama rubutu aka sani a cell, sai na kwana 3 a cikin cell.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma aka ta zo ta watsa ma ƙasa ido.
Idon ma ya rufe.
To in tambaye kamar yan bashi, da aka zo bikin ka je ko baka je ba?
Mu ne akan gaba.
A'a.
Ai shi mutum, ni ina da wani abu. Ina da zuciya, sannan kuma ina da kawaici akan wasu abubuwa.
Ka je normal kuma ba wani abu da ya faru?
Kai, ai har rawa ma mun yi, har kai amarya.
To shi angon fa?
Bai san da ba.
Bai san ka ba?
Bai san da ba.
Ita kaɗai ta san me ya faru dai kawai.
Ita ta san me ya faru. Amma mutane sun yi mamaki sosai kalar yadda na nuna ba ruwana. To amma daga baya rashin lafiya sai da na yi.
Bayan ka je kenan?
Gaskiya bayan na je rashin lafiya sai da na yi, saboda sai na kwana 4 a asibiti, wanda na samu rashin lafiya, wanda har yanzu abin yana damuna dai, wanda wannan dai sirri ne na rayuwata a gefe. To kawai dai sai dai mu ce Allah ka ci gaba da ba mu nasara a wasu al'amuran namu, sannan kuma Allah ka haɗa mu da masu son mu tsakaninsu da Allah, wanda sun ji yes suna ƙaunar mu tsakaninsu da Allah. Saboda a kanta wallahi ban san adadin 'yan matan da na rabu da su ba.
Ita 'yan?
Kawai za a zo mace sai ta ce muni ka zaɓa ko ni ko wancan, sai in ce ta fi ki matsayi da ki, na rabu da ki.
Yanzu misali ita wannan da muke magana a kanta, ka san dai dole akwai zamantakewa, ya zamana kana tare da mutum, dole ka san akwai abin da ya fi so. Ita me ta fi so a rayuwanta? Me kake mata take jin daɗi?
To akwai abubuwan da nake mata da yawa wanda take jin daɗin su. Na farko shine tana son ka zama da cewa baka da hayaniya. Sannan ita mace ce wacce take da shiru-shiru. Za ka mata amma tunda ma ai kai baka mata ba. Tana da haƙuri. To sannan tana da dariya. To idan muna waya da ita, ina raira mata wasu waƙoƙi wanda wannan waƙoƙin su na ware mata. Wanda har ni a karan kaina ni ba mawaƙi ba ne ba, amma har waƙa na mata. A kuma waƙa ta masoya akwai wata waƙa da nake raira mata, wacce ko yau na zo wucewa na ji kana jin waƙar zan yi dariya, kuma dole sai na tuna da ina mata wannan waƙar. Wacce kawai dai Allah ya sa mu dace.
A'a, kai mana waƙan mana.
Au.
Sunanta ne a jikin waƙar?
Eh, a duk karin waƙar Ina saka sunanta.
akwai sunanta.
To amma zan yi ta a matsayin yanda shi mawaƙin ya yi ta. Akwai wata waƙa da nake cewa, waƙoƙin guda biyu ne, amma wacce nake mata a kowane lokaci, akwai wata waƙa da nake ce mata, amma sunanta nake faɗi a gurin. Sai in ce mata, lamba lamba raina ke ce lamba ta ɗaya cikin raina, soyayya ta ki ta ƙara yin girma. Sannan kuma akwai ɗaya da nake mata wacce nake cewa, amma ita sunanta ne a gurin, amma bari in faɗi yadda shi ma mawaƙin ya yi ta. Sai in ce, farin cikin zuciya ki ban soyayya na zo ki ban ɗan ɗan ɗan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, ka ce kai kana kashe ta da waƙoƙi.
Gaskiya ina mata waƙoƙi sosai saboda tana son waƙar. In muna waya wataran sai in ji ta kunna a Bluetooth. Saboda haka ne sa na haddace waƙar na iya kuma nake rera mata. Kawai dai ni dai shawara ta a gurin matasa shine, idan za ka yi soyayya ya zamana cewa ka tace kuɗi.
Kawai aure za ka yi.
Kawai aure za ka yi. Kar ka tsaya soyayyar ɓata lokaci, kina so na ina son ki, I love you, I miss you, in babu ke ba zan iya rayuwa ba, duk ƙarya ce wannan.
Gaskiya ne.
Duk mun yi mun wuce wannan gurin.
Haka ne, haka ne.
Ya zamana cewa ta san cewa ma kai lokacin zuwa zancen ma baka da shi.
Eh, kawai kai dai ga abin da kake focusing.
Kawai kai kayi focusing ne akan ya za a yi ka aure ta.
Masu kallon mu da saurare, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Rabuwa da Masoyi. Kun dai ji yadda Magana ta fito daga bakin mai ita, yadda ya rabu da budurwarsa kuma aka yi mata aure. Kun ji dai duk matsaloli da ya shiga da kuma har fasal ya ce ya shiga. Kuma ya ba ku shawara, musamman mata, ku ringa soyayya tsakani da Allah. Duk da dai na sani yawanci mata ba sa soyayya ɗaya, namiji ne yake soyayya ɗaya. Mata soyayya su ba sa yin guda ɗaya. Duk wanda ya yarda cewa mace tana son sa shi kaɗai ne, to wallahi mahaukaci ne. In dai ya yarda cewa ita kaɗai, shi kaɗai ne a wajenta, to gaskiya ina tunanin a je a duba ƙwaƙwalwarsa. Wallahi a duba ƙwaƙwalwarsa, babu mai soyayya guda ɗaya. To kar ku manta kuna tare da ni Nafi'u Aminu Aliyu.